Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Haɗin Allah kashi na 7. Misalin 9 na safe su Hari na hango rungume da juna ita da Fattu. Suna kuka, su Maigari sun zagaye su, ga su Aliyu da Fuad. Hari ce cikin kuka ta ce, "Fattu, ki yafe min dan Allah, insha Allah zan zo ƙawata, ba zan taɓa manta da ke ba a rayuwata, ke ɗin ke ce komai nawa." Ta ƙarasa tana kuka. Fattu ta ce, "Ni ma ki yafe min, insha Allahu ba zan taɓa mantawa da ke ba. Allah ya ƙaddara saduwarmu. Abin da zan ce miki na ƙarshe, ki riƙe addu'a, kin ji ƙawata?" Cikin kuka ta ce, "Na gode ƙawata, zan dawo gare ki insha Allahu." Ɓangaren su Inno ko zaune suke gaban Bogaji, ya kalle su ya ce, "Kun riga da kun makaro, tunda har ya auri Hari, ba ke ba aurensa, kuma na ce muku ku kawo asalinsa kuka ƙi, kuka yi burus. To yanzu yadda za a yi, ku je ku samo min kitson ɓauna, zan yi muku wani aiki a kan Gagare da kuma Aliyu." Sosai suka ji daɗi suka tashi za su tafi. Bogaji ya ce, "Sai fa mun shiga can aiki zai fi tafiya yadda ake so." Ba musu Inna ta sa Hadiri ta bi shi. Suka shiga sun fi 1 hour sannan suka fito suka tafi. Suna isa ƙofar gidansu suka tadda zugar 'yan ta'adda zazzaune za a ɗaura auren Gagare. Na ganin su ya ce, "Daga ina kuke bayan kun san yau za a ɗaura auren? Inno kike kowa zan miki ɓille-ɓille a radu." Jiki na rawa Inno ta ce, "Yi haƙuri Gagare, a ɗaura. Da ke har kin isa ki ce kan ma a ɗaura." Nan aka ɗaura auren Gagare da Hadiri. Ya kama hannun Hadiri ya nufi ɗakin Inno. Ko me Inna ta tuna ta nufi ɗakin Baffi, bata jima ba ta fito ta kalli ƙofar ɗakinta, ta haɗiye wani ƙululu ta wuce ta tafi cikin sauri. Bata tsaya ko ina ba sai gidan mai gari. A waje ta same su suna sallama. Wata takarda ta miƙa mai gari tare da cewa, "Wannan takardar Baba Wuro ya bani, ya ce ko da bai dawo ba in ba Hari ita." Amsa mai gari ya duba sai ya miƙa wa Aliyu tare da matsawa gurin Dr. Fuad ya ce, "Ka ce masa kar ya bari Hari ta ga wannan takardar don Allah." Nan ya faɗa masa, nan suka hau amalanken shanu har za su fara tafiya kenan Inna Wuro da ke tahowa ta tsaida su tare da cewa, "Hari, ki riƙe addu'a kin ji ‘'yata, Allah ya dawo mun da ke lafiya." "Amin Inna Wuro, na gode." Nan mai gari ya ƙara jaddada wa Aliyu da ya riƙe Hari amana, duk da bai san wane ne shi ba amma yana ji a jikin shi mutumin arziki ne. Nan Aliyu ya ce, "Insha Allahu zan riƙe ta amana." Sosai Hari take kuka, ita ma Fattu tana yi, a haka suka fara tafiya. Ko ina su Hari za su nufa? Ko ya rayuwar auren Gagare da Hadiri za ta kasance? Ko takardar mecece aka ba wa Aliyu? Iyayen Aliyu ko za su yi maraba da wannan auren? Ku biyo ni don jin wannan amsoshin. Sun yi tafiya mai nisa amma har lokacin Hari na kuka. Kallonta Aliyu ya tare da cewa, "Ki yi ma mutane shiru." Ya ƙarasa maganar yana mai yin tsaki. Kallonsa Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Ina ruwanka da kukanta? Ko kai ne aka raba ka da babban amininka? Ai dole kai kuka. Bare ita da suke komai tare, ai dole ta yi kuka." Hararar Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Kai kuma wa ya saka ka?" Murmushi Dr. Fuad ya yi cike da shaƙiyanci ya ce, "Au, na manta da iyalinka kake magana. I'm sorry. Ke Hari, ki daina kuka, kin ji fa, kukanki na taɓa zuciyar abokina." Banza Aliyu ya da shi, ita ko Hari jin Aliyu ya ce haka ya sa ta yin shiru, don ita duk hankalinta na gun Fattu da ta baro. Suna zuwa mararraban Bauchi inda Dr. Fuad ya bar motarsa, mai amalanken ya ce, "An zo wurin bokan Turai." "To mun gode Mamu, sai na zo sati mai zuwa kuma." "Allah ya kai mu. Don Allah bokan Turai, in ka tashi dawowa ka so min biredi." Dariya Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Baka da matsala Mamu, zan kawo maka da shi." Cike da farin ciki Mamu ya ce, "Miyatti bokan Turai." Murmushi Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Ba komai, ai an zama ɗaya." Nan suka sauka daga amalanken, ya juya ya tafi cike da murna. Wucewa Dr. Fuad ya yi ya je gurin wanda ya ba ajiyar motarsa, ya bar Hari da Aliyu a tsaye suna jiransa. Shiru kowa cikinsu ya yi, Aliyu na ji da miskilanci, ita kuma Hari kewar Fattu duk ta dame ta. Satar kallonta Aliyu ya yi, ganin ta yi shiru karab idanuwansu ya faɗa cikin na juna. Da sauri Hari ta yi ƙasa da kanta, shi kuma Aliyu ya saki wani killer smile tare da taɓa baki. Ya ɗaura fuska kamar ba shi ya dariya yanzu ba.
Suna nan tsaye sai ga Dr. Fuad da wata dalleliyar mota ƙirar G-Class ta zo ta faka a gabansu. Tsoro ne ya dilmiyar wa Hari, tun da take ba taɓa ganin irin ta ba. Ita da ko rigarsu ba taɓa fita ba, a jikinta ne ya shiga rawa. Ta kai kallonta ga Aliyu wanda shi ko a jikinsa. Ya buɗe murfin motar zai shiga, ya saci kallonta, ganin ba ta da niyyar tahowa ya sa ya ce, "Ko ni zan shigar da ke ne?" Jiki a saɓule Hari ta nufi inda yake, ganin bata gane yadda ake buɗe ƙofar ne ya sa ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga. Dr. Fuad ya ja su suka nufi birnin tarayya. Ɓangaren su Fattu ko su Hari na tafiya Fattu na ta juya ta yi wa mai gari sallama da Biddo. Ta bi Inna Wuro suna tafiya Inna ta bi su a baya. Sun yi nisa a tafiyan Inna ta ce, "Hankalinku ya kwanta munafukai, a radin Allah sai na ga bayanku shaiɗanu munafukai algungumai kawai." Murmushi Inna Wuro ta yi tare da cewa, "Yanzu ko hankalina ya kwanta da Allah ya kawo wa marainiyarsa taimako daga hannunki ke da ɗiyarki. In Allah ya yarda sai kun durƙusa wa Hari. Mun ji in dai haka shine munafurci, ki je na ji, ki je ke da surukinki Gagare." Inna ta ƙarasa tana dariya, ita ma Fattu duk da tana cikin kewar Hari haka bai hana ta darawa ba. Ai ko nan Inna ta cika ta fam ta shiga zagin Inno da suka ga abun nata ba na hankali ba ne suka yi gaba suka bar ta. Kuwa Inna ta bi su da kallon harara ta ce, "Shegu, haka za ku ƙare duk, sai na ci ubanku ɗaya bayan ɗaya." Tana zuba sumbatunta ta nufi hanyar gidanta. A daidai lokacin da ta shiga gidan ya yi daidai da fitowar Gagare saɓe da rigarsa a kafaɗa. Kallonsa ta yi hankalinta a tashe, ta nufi ɗakinta don ta ga halin da Hadiri take a ciki, saboda tsawon lokacin da Gagare ya ɗauka bai fito ba. Kallonta Gagare ya yi a sheƙeƙe tare da cewa, "An jima a kai min ita ɓangare na na gidanmu." Shiru Inna ta yi tana kallonsa, ji ta yi ya daka tsawa ya ce, "Ko ba kya ji na ne?" Baki na ɓari Inna ta ce, "Ai da sarki da ka bari ta ji sauƙi, don na san yanzu tana jin jiki aradu." Wani banzan kallo Gagare ya yi mata tare da cewa, "Kin fi ni son ta ne da zaki wani ce mun haka? Na ga alama kin manta wane ne ni ko? Zan koya miki hankali." Jiki na ɓari Inna ta ce, "Yi haƙuri sarki." Ko kula ta bai yi ba ya gaba, su Goje suka ce, "Ki kai ta in ba haka ba, aradu." Nan suka tafi Inna ta shiga ɗakinta tana kuka, Hadiri ta gani kwance cikin jini. Ruwa ta ɗebo ta yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi, kallon Inna ta yi tare da cewa, "Inno, don Allah ki taimake ni, zai kashe ni, duba fa ki gani." Cikin kuka Inna ta ce, "Bara na ɗauraye miki jiki ki yi wanka mu samu mafita, ko gurin shege za mu kuma tun da na ga bagaji baya yin komai." Kai kawai Hadiri ta iya ɗagawa. Kai kawai Hadiri ta iya ɗagawa. Nan Inna ta ɗora mata ruwa mai zafi ta kama Haji wadda ke tafiya a tale ta yi wanka. Ɓangaren su Hari kuwa ba su kai Abuja ba sai 3 p.m. Kallon Aliyu ya kalli Fuad ya ce, "Kai mu hotel." Kallon su Fuad ya tare da cewa, "Haba Aliyu, ya zan kai ku hotel bayan ga iyayena a gari, ga kuma gidana, wanda kake so na kai ku kowanne a ciki?" "To bara na kai ku gidana kwa fi sakewa." "Ok." Nan suka danna hancin motarsu suka nufi Garki. Ita ko Hari da bata taɓa ganin irin wannan aljannar duniya ba yasa ta kalli nan ta kalli can, ga wani tsoro da yake ƙara shigarta. Suna isa unguwar Gagarki, Dr. Fuad ya yi hon a gaban wani tanƙamemen gida mai kyan gaske, wanda tsayawar faɗarsa ma ɓata lokaci ne saboda haɗuwarsa. Gateman ne ya buɗe masu inda su kuma ya danna hancin mota cikin gidan, parking space ya yi parking, ya kalli Aliyu ya ce, "Abokina, mu je ko?" "To," ya faɗa tare da waigawa yana kallon Hari, wadda zuwa yanzu ta gama tsorata da lamarin da ta tsinci kanta a ciki. Murmushi Dr. Fuad ya tare da cewa, "Amaryar amarya gadanga ƙusar yaƙi, kwanta da hankalinki, ba sai da ke za a yi ba, ai ga Aliyun ki nan kusa." Murmushi Hari ta yi tare da rufe fuskarta da ilojin da ke jikinta. Aliyu ko yi ya kamar bai ji su ba, ya murɗe murfin motar ganin yadda ya yi masa ta buɗe Marfin motar ganin yadda ya yi ɗazun. Ita ma ta yi, dama tunanin yadda za ta buɗe take yi. To ta fito, kalle-kalle ta shiga yi. Nan Dr. Fuad ya yi gaba suka bi shi a baya. Duk da haka Hari a ɗare take har suka shiga gidan. Nan Dr. Fuad ya nuna mata ɗaki ta shiga, nan ya nuna wa Aliyu shi ma. Nan Aliyu ya shiga ya wanka, yana fitowa ya tadda wata black armless suit da kayan shafa a waje sababbi. Murmushi ya yi ya je ya shirya tsaf, nan ya fito a asalin zakinsa ya nufi falo. Zaune ya samu guri ya zauna tare da cewa, "Ya dai na ganka a falo? In ba damuwa ina son mu fita, zan yi wani abu." Ba komai, dama jiran ka nake yi ka fito mu je mu yo take away." "To, okay, bara na je na gano ta." "Okay." Nan Aliyu ya tafi cikin takonsa na zaratan maza masu ji da class. Yana shiga ya samu Hari ɗaure da ilojinta a ƙirji. Ji ya yi wani abu ya tsarga masa, da ƙyar ya haɗa yawu, ya yi saurin kau da kansa ya ce, "Ki je ki yo wanka, za mu ɗan fita." Ai bai san ya aka yi ba abubuwan ba, ɗan guntun tsaki, ai ban san ya ake yin abubuwan ba. Ɗan guntun tsaki Aliyu ya yi tare da cewa, "Biyo ni." Nan ya shiga toilet ɗin ta bi shi, nan ya shiga nuna mata, lokaci ɗaya ta iya ta iya. Mantawa ta yi da yadda ake kunna shower, sai ta kai hannunta za ta kunna kenan, santsi ya kwashe ta ta faɗi lu. A yayin da ta tafi lu za ta faɗi, ji ta ta faɗa a kan jikin mutum, inda shi kuma zanin ilojin da ke jikinta ya tafi da niyyar faɗuwa. Da sauri Aliyu ya kai hannunsa ya mayar mata da shi. Jin ta faɗa kan jikin mutum ne ya sa ta buɗe lulu eyes ɗinta ta sauke su cikin na Aliyu wanda sexy eyes ɗinsa wanda suke ɗan ƙanƙance ce, an ji jiki mai taushi shine har da wani ƙara lafiya. "To matsa man in wuce." Da sauri Hari ta matsa tare da rufe fuskarta da hannayenta. Ya juya mata baya, shi kuma Aliyu ganin ta juya ya sa shi sakin murmushi ya ce, "Ki yi ki fito." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "To." Juyawa yayi ya fita yana murmushi, inda ita kuma yana fita ta juya ta yi murmushi ta rufe ƙofar ta fara wankan. Yana fita ya kalli kan bed ɗin ɗakin ya ga ita ma an aje mata baƙar doguwar riga wadda ta sha adon stone golden, sai kuma ɗan kwalin rigar da inner waist, sai kayan shafa. Murmushi ya tare da wucewa falo. Hango Dr. Fuad ya shi ma ya haɗe cikin wata white armless suit. Ya yi mugun kyau. Haɗa ido suka yi, Dr. Fuad ne ya sakar masa murmushi tare da cewa, "Ta shirya ne?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "A'a." Nan ya zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya suka ɗan fara hira. Duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa Aliyu ya yi tare da cewa, "Bara na gano ko ta shirya." "To ango." Aliyu da har ya fara tafiya ya tsaya ba tare da ya waigo ba ya ce, "Me?" "Ban ce komai ba, haka na ce ka yi sauri ka dubo ta." Jinjina kai Aliyu ya yi tare da yin tafiyarsa. Yana shiga bedroom ɗin ya samu Hari na ƙoƙarin zura doguwar riga jikin shi, tana ƙoƙarin zura doguwar riga ya sa duk kunya ta lulluɓe ta. Murmushi ya yi tare da ƙarasawa inda take. Kayan ya kai hannunsa ya janye rigar ya ajiye, ita ko Hari tun ganin da ta yana tahowa inda take, hakan ya sa ta saurin rintsa ido. Taɓa baki ya yi tare da ɗaukar bra ba tare da ba zato Hari ta ji mutumin ya saka mata. Kusan mutuwar tsaye ta yi saboda kunya, shi ko Aliyu yi ya yi kamar bai san me take yi ba. Ci gaba da saka mata kayan ya yi sai da ya gama tsaf, sannan ya shafa mata powder har ‘yar kaɗan, sannan ya ɗaura mata, sannan ya shafa mata lip gloss. Sosai Hari ta yi mugun kyau, amma duk da haka idanuwanta a rintse suke. Yana gama mata ya fesa ma jikinta ɗan turare masu daɗin ƙanshi, ya yi mata rolling ɗin ɗankwalin, sai ji ta yi ya ce, "To ‘yar ƙauye, an gama, ki buɗe idonki." Ƙin buɗewa ta yi, ganin ba ta da niyyar buɗewa ya sa Aliyu fara tafiya, sai da ya zo daidai ƙofar ya ce, "Ki fito muna jiran ki, sauri muke." Ya ƙarasa maganarsa tare da ficewa abinsa. Ganin ya fita ya sa Hari matsowa gaban mirror ta kalli kanta, ai bata san lokacin da ta saki wani murmushi ba ta ce, "Aradu na yi kyau." Dama Fattu na kusa da ta ga yadda Aliyu ya iya kwalliya. To shi wai a ina ma ya iya kwalliya, shi da ba mace ba. Na ga shi ko murmushi baya yi, amma har ya iya kwalliyar 'yan gayu. Ni da irin tamu zan yi.
Tab aiki a tab aradu irin tashi zan ci gaba da yi kullum, na ga na fi yin kyau. Sai da ta gama kallon kanta sannan ta fito sumi-sumi kamar wata mai jin tsoro. Ta fito a falo ta same su ƙasa. Ƙasa ta yi da kanta alamar kunya. Murmushi Dr. Fuad ya tare da cewa, To ku tashi mu tafi, na san Aishatu ƙila yunwa take ji. Ɗagowa Aliyu ya yi ya kalle su tare da cewa, "Ok, amma kafin mu tafi ka ɗan nemo min niƙaf." Kallonsa Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Me kuma za ka yi da niƙaf? Ko madam ce za ta saka? Ina ruwanka, ni dai ka nemo mun." To. Nan Dr. Fuad ya fito, bai jima ba ya dawo hannunsa riƙe da leda. Ya miƙa wa Aliyu, amsa ya tare da buɗe ledar ya fito da niƙaf ɗin, ya tashi tsaye ya je har inda take zaune, aje mata yayi ya ce, "Tashi mu tafi, saka." Shiru Hari ta yi ganin kamar bata gane me za ta yi da niƙaf ɗin ba ne ya sa shi tashi ya ɗaura mata ya ce, "Tashi mu tafi." Ba musu ta bi shi, shi ko Dr. Fuad sai dariya yake ƙasa-ƙasa. Suna zuwa suka shiga mota, ita kuma Hari ta shiga baya. Kallon Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Lafiya kake dariya kai ɗaya?" To masu sauraron mu, ina ga duka duka a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni yayar Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.